Kada ku zarge mu a halin da ƙasa take ciki, ba laifinmu ba ne. Jaridar Newspoint ta rawaito cewa Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio tare da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda sun zargi wasu gwamnoni na jihohin da yin watsi da muradun jama'a da muradun al'umma, sun fi fifita maslahar kansu, maslahar rayuwarsu fiye da buƙatun al'umma, duk da yawan kuɗaɗe da suke karɓa daga baitulmalin ƙasa. Sun bayyana cewa duk da kuɗaɗen da suke karɓa, wato aƙalla suna karɓan naira tiriliyan 2 aƙalla duk wata. Amma hakan bai nuna wani tasiri ga inganta rayuwar talakawa ba, bai nuna tasiri ga rayuwar al'umma ba, duk da wannan zunzurutun kuɗi na aƙalla tiriliyan 2 da suke karɓa a duk wata. A cewar su, rashin amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen samar da aiki, abinci, lafiya da tsaro yana ƙara jefa jama'a a cikin ƙuncin rayuwa da kuma garari. Abin da ke nuna cewa babu cikakken gaskiya a tsarin gudanar da mulki na jihohi da dama. Wannan zargi dai yana nuna yadda manyan jigajigan jam'iyyu da suke mulki suka fara fallasa rashin daidaito a tsakanin gwamnoni da kuma gwamnati. Idan har gwamnoni ya kasance suna karɓan irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe masu yawa, to jama'a ba sa ganin aiki a aikace, hakan yana iya tayar da wani gagarumin ƙalubale da kuma al'amarin rashin yarda da rashin amincewa a tsakanin shugabanni da al'ummar ƙasa. Hakan kuma yana iya zama wani gargaɗi daga cikin gida cewa dole ne gwamnoni su mai da hankali akan jin daɗi da walwala da annashuwar jama'a domin kaucewa rikice-rikice ta ɓangaren siyasa da rashin kwanciyar hankali da zai faru a nan gaba. A cewar rahotannin Newspoint ta Najeriya, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da shugaban jam'iyyar APC ta Najeriya, wato Nentawe, ya bayyana irin al'amura da suke faruwa da kuma zunzurutun kuɗaɗe da suke karɓa waɗanda ba sa yi wa talakawa aiki, alhali kuma al'amarin kansa yake komawa su masu manya-manyan muƙamai na ƙasa, ko kuma ta jawo wa wato jam'iyyarsu suka, ko kuma ya kasance su da suke manyan madafun iko a dinga kallon su a matsayin azzalumai kamar yadda suka bayyana. Shi ma Nentawan ya jaddada cewa lokaci ya yi da gwamnoni za su bayyana yadda suke kashe kuɗaɗensu a ƙasa da kuma ƙarin haraji domin jama'a su san yadda ake tafiyar da kuɗaɗen da ake bayarwa domin a musu aiki da shi. Wannan magana tana iya zama wani saƙo kai tsaye ga gwamnatin tarayya zuwa gwamnoni, musamman ganin yadda ake shirin inganta lamura ɓangaren tattalin arziki da kuma wato ƙarƙashin wannan mulki wadda yake samun haɗin gwiwa ta ɓangaren inganta tattalin arzikin Najeriya da haɗin gwiwar Amurka a ƙarƙashin wato mulkin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Hakanan wannan zai iya zama wani farkon matsin lamba daga jam'iyya domin tabbatar da cewa gwamnoni sun fara aiwatar da gaskiya da amfanar da jama'a, ba wai siyasar son kai ba ko kuma nuna bambanci. A taƙaice dai, wannan zargi ya buɗe wani sabon muhawara a ɓangaren tattaunawa akan wato ƙarancin aminci da kuma gaskiya da ingancin shugabanni a matakin jihohi. Kuma hakan zai zama wani abin da zai ƙara ƙarfafa muradun jama'a idan gwamnoni suka amsa wannan kira da al'amura na gaskiya da gaskiya kuma da rashin nuna bambanci ga al'umma, yayin da jama'a da dama ba su san nawa suke samu ba, nawa ake ba su, kuma ya ake tafiyar da al'amarin, sai dai a ce ƙasa ba kuɗi, alhali kuma ana tura musu zunzurutun kuɗaɗe. 'Yan uwa, yaya kuke ganin wannan tonon asiri da ya faru wanda hakikanin 'yan ƙasa ba san halin da ake ciki ba? Duk da jaridar DW ita ma ta rawaito nata kuma ta dogon sharhi a kai. To 'yan uwana, abin da nake so mu lura da shi shine halin da Najeriya take ciki. Yanzu ya kamata a ce an wuce wajen da wani zai tsaya yana yi wa mutane tunani da ƙwaƙwalensu bayan Allah Subhanahu wata'ala ya hore musu hankali. A irin waɗannan azzalumai da muke fama da su, su ne za ku gani idan lokacin zaɓe ya zo za su je su rarraba ma wasu malamai kuɗaɗe ko su rarraba ma wasu fastoci kuɗaɗe da ɓangaren Kirista da ɓangaren Musulmai, tun da an riga da an gane cewa tasirin jama'a da tasirin siyasa, wato sun gane cewa ba jama'ar za su je su nema ba, wato manya-manyan shugabannin da suke juya akalar al'umma. In kai musulmi ne, malamai, idan kuma mutum Kirista ne, wato fastoci, to su za a samu a sallama da kuɗi sai su gaya wa jama'a wa za su zaɓa. Malami an riga da an biya shi kuɗaɗe, fasto shi ma an riga da an ba shi kuɗaɗe, babu ruwansa. Idan halin talauci za a shiga, baya daga cikin waɗanda suke samun wannan barazana. Idan halin taɓarɓarewar tattalin arziki ne da matsalan asibiti da kuma matsalan wato wutar lantarki, kuɗaɗen nan sun ishe shi har tsawon lokaci ya zama na cewa yana amfani ko ya sa sola a gidan shi ko kuma ya zuba man fetur, babu ruwansa. Motansa akwai AC, gidansa akwai AC. Talakawa, ku ne za ku shiga garari, ku kuke zuwa kasuwa, Su ba sa zuwa kasuwa. To 'yan uwa, ya kamata a ce mu mai da hankali akan wato tunaninmu da ilimi da fasaha da baiwa da Allah Subhanahu wataala ya bamu. A zahiri akwai wasu wanda kuke gani sun fi wasu zama mafi a'ala, sun fi wasu zama mafiya tasiri, amma da yake an fi fifita maganan malamai fiye da kowa, muna ganin mun miƙa ragamar rayuwarmu da ragamar al'ummar ƙasarmu, wato mu a matsayin mu na musulmi a ɓangaren malamai, kamar da 'yan uwanmu Kirista su ma suka miƙa ragamar rayuwarsu a wajen fastoci wanda suna ganin su ne wanda suka fi su sanin da ya fi cancanta da rayuwa. To a haka sai a yi amfani da wannan amincin, sai a zo a ci amanar al'umma. Malami ya karɓi kuɗi, ku ba ku sani ba, sai ya ce muku ku zaɓuwa ne, alhali shi da shi ya same shi ya sallame sa, ku ba ku sani ba. Shi yasa yanzu mafiya yawan malamai ba su da daraja a idon 'yan siyasa. Sakamakon me? Ko hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yadun ulya khairu min yadi sufla, hannun bayarwa sama yake da hannun karɓa, ko yaushe hannun karɓa a ƙasa yake. Shi yasa idan wasu al'amura suka faru, idan malaman sun je wajen su 'yan siyasan, 'yan siyasan ba sa sauraron su, domin a da malami yana da daraja da kima a idonsu. To amma a yanzu abin da suke gani, wato duka malaman a tafin hannunsu suke, kamar yadda fastoci a tafin hannunsu suke. 'Yan uwa, ina za mu sa kanmu? Dole ya kasance mu za mu fito mu nema ma 'ya'yanmu maslaha, mu nema ma kanmu mafita, mu nema ma iyalanmu mafita. Kar mu bar ragamar rayuwarmu a hannun wasu wanda su suke zuwa suke karɓar na goro, ya zamana cewa sun wato karkatar da mu inda al'amura ba su dace ba. Lokacin da suka zo su cewa a zaɓi kaza, a zaɓi kaza, bayan an zaɓa kuma wai sai aka shiga matsala, sai suka ce wai laifinmu ne ya jawo mana. To shin ba su suka ce mu zaɓa ba? Mun zaɓa, kuma daga baya suka ce zunubanmu ne ya jawo mana. To in har zunubanmu ne ya jawo mana, to tun asali me yasa ba su bari mun yi ra'ayinmu ba? ‘Yan uwa, ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.